A lokacin Obasanjo shine wa shugaban zaman lafiyar Kaduna, amma a lokacin Janar Abacha fa sai da aka yi faɗa da shi. Lokacin Janar Babangida sai da aka yi faɗa da shi. An fara ɗaure shi ne a zamanin Babangida. A zamanin Abacha sai da aka rusa gidansa saboda tada ƙayar baya. A zamanin
Kai ta yin abin ga don Allah.
Zakzaki shugaban zaman lafiya. Ikon Allah. Wato ni wannan magana yana bin mamaki. Nuna cewa wai an ba Malam Zakzaki shugaban zaman lafiya, waye waye waye. Wanda kuma in mutum ya duba tsarin mulkin Najeriya, babu wani abu shi Ministry of Peace. Babu wani shugaban zaman lafiya a tsarin mulkin Najeriya, kuma ba a taɓa yi ba. Kafin Malam Zaki waye yake da wannan riƙe da muƙamin to? Bayan Malam Zaki waye ci gaba da riƙe muƙamin? Renin wayo, ba a taɓa yi ba. Obasanjo bai ba malam shugaban zaman lafiya ba, kuma babu wani mutum wai shi da aka taɓa yi ma, ba wai magana Malam Zaki, babu wani mutum wai shi shugaban zaman lafiya da aka taɓa a Najeriya. Hatta mutane daga ana samun su ambassador of peace ko leader of peace, ba fa gwamnatin Najeriya take sa musu, a'a, mutanen gari ne suke raɗa musu sunan, ko kuma a'a, wata ƙungiya ce ta ba su award na zaman lafiya. Wanda hatta Bala Lau ɗin, hatta Kabiru Gwamban, hatta shi ne ma sunan mutumin nan Ahmad Gumi, dukansu an taɓa ba su award na shugabannin zaman na mai son zaman lafiya. In ma award ne misali, to gwamnatin Najeriya kuma ba ta taɓa ma malaki award ɗin zaman lafiyan ba ma misali. Da haka abin da ya sa kuma suke wannan ƙaryan ko wai Malam Zaki an ba shugaban zaman lafiya lokacin Obasanjo, abin da ya faru shine duk shugaban da ya hau mulki, Kirista ne ko Musulmi, malaman Wahabiyawa suna kanan da ɗaya su je wajen shi su ce wai Zakzaki ne barazana a arewa, dole ya musu maganin Zakzaki, waye waye, Saudiya ta sa su da sauransu. To shi kuma Obasanjo ya taɓa kama Malam Zakzaki a mulkin shi na farko. Bayan ya kama, ya ga yan Shi'a ba abin da suka yi, kuma ya saki malam, aka saki Malam Zaki ba abin da ya faru. Da haka ya gane cewa Malam Zaki ba matsala ba ne ga tsaron ƙasa. Da haka a lokacin shi suka je suka same shi akan ya kama Malam Zaki ya kashe 'yan Shi'a. Shi kuma Obasanjo ya ce a'a, shi bai ga dalilin da zai sa ya kashe 'yan Shi'an ba. Da yana so akalla dai ya samu ya shekara 8 ɗin shi a mulki, sannan kuma wannan abin da ya iskancin nashi da ya mana a baya na kama 'yan Shi'a da wawo shi ta kama 'yan Shi'a, yanzu kuma ba zai maimaita shi ba. To wannan baƙin cikin sai za suka ce tunda Obasanjo ya ƙi kashe musu Zakzaki, to yanzu ai ya suka fara yaɗa ai Obasanjo ma yana tare da Zakzaki, ya ba Malaki zama shugaban zaman lafiya. Kuma wai Malaki ta aka ba shugaban zaman lafiya, wai bai taɓa magana ba akan matsalar tsaro. Ka je ka bibiyo wa'azukan Malam Zaki akan matsaltsalin da yake faruwa a Najeriya lokacin Obasanjo, hatta irin yankin Bakasi da aka ba da, ba wanda ya fara ɗaga murya yayi magana ba a yadda ba sai Malam Zaki. Kuma Obasanjo ai ya ba da wannan Bakasi ɗin, wannan yankin na wajen Adamawa. Da haka wannan renin wayo ne a ce wai Malam Zakzaki wai an bayi shugaban zaman lafiya. Ba a yi ba, ba a yi ba, ƙarya ne. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.